Abin da an ka an ka gani da Malik ana aiki da su, domin Malik yana fifitar da aikin sahabbai mutanen Madina bisa ga abin da hadisi ya inganta da. Domin sai ya ce waɗannan mutane su ne suka yi rayuwa ta ƙarshe da Annabi. Saboda haka aikin da suke yi ya nuna shi ne ƙarshen rayuwar Annabi wanda ya yarda a kai. Kun gane, matuƙar wato abin nan abu ya inganta, wato ga mazhabin Malik, to kada ka yi shakka. Domin wato bin waɗannan tabi'in, wato bin sahabban Annabi, tabi'ina, tabi'i tabi'in, in mutum ya bi su ba su ya bi da shari'a ya bi. Domin hadisa Annabi ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Saboda haka waɗannan malamai idan ka bi su, ka bi manzon Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya tabbatar musu da alkhairi. Amma in ba su da duk wanda ka bi, to al'ada ce. Idan ka zauna da shi ka ga gaskiyar shi, don haka ka yarda da shi. Amma in ka ga ya saba ma wani abu na addini, da kada ka bi. Domin ilimin abin ilimin al'ada bai kiɗe na shari'a. Kun gane ko? Akwai bambanci. Ko wani malami wanda ba cikin waɗannan da bin sa yarda ce ta al'ada, don ya daɗe ana ganin su da ya saba ba. Yana wuya ya saba. Ko ba haka ba? Saboda haka to in an ga ya saba ma hadisi ko ya saba ma aya, to ba a ga sana. Kun gane bambancin su? Ɗayan. Babin salatu kusufi ko da ma yin sallar kusufi tare da liman. Da sallah lahu Ibn Abbas fi sukatin Zamzam. Wato Abdullahi ibn Abbas ya yi sallah yana limami cikin rumfar Zamzam. Kun san
Wannan sunnan nan ita ce manzo Allah, shi ita ce Malik ya ɗauka ta fi hadith ahad. Hadith iri biyu ne, akwai hadith mutawatir da hadith ahad. Hadith mutawatir wanda kowa ya ruwaito shi ko ina, man kazaba alayya muta'ammidan, kowane sahabi ya ruwaito shi, wannan mutawatir. To shi ma abin da aka ga mutanen Madina suna yi a wannan zamani mutawatiran ya fi hadisi ahad. Shi yasa Malik, kun gani, Malik aka tambaye shi ya maganan ɗora hannun dama akan hagu in ana sallah, sai ya ce ban san ana yin haka ba a sallan farilla. Yani a Madina ba ma yin haka a sallan me, kuma yakan karhanta haka. Yani Malik ya mutu yana shekara 170 da nawa? 179 ya rasu a cikin garin Madina. Shi ne malaminta ke koyarwa. Aka ce ya maganan ƙabdu, sai ce ban san ana yi ba a farilla. Kaga kenan ba a yi a Madina. Ba a yi a Madina, amma ana yi a wani wuri, amma Madina ba sa yi. So nan Malik sai ya ce to ni aikin Madinan nan ya fi mun ka ruwaito mun hadisi an yi. Sannan kuma shi kanshi ya ruwaito hadisin an yi shi, amma da niyyan yana nufin ba laifi a yi shi a nafila in ana buƙata. Kun gane fikin? In kana buƙata, kana sallah cikin dare, ka daɗe ka gaji, miƙe hannu sai ka ɗauki hannunka ka yi, ba komai in ka yi fin nafila. Amma sallan farilla la, domin baya son kawo wani abu cikin bid'a. Misalin shi ma sallah sallama ɗaya da biyu, an ruwaito biyun, amma kuma sallama ɗaya ce a Madina. Al'amrul ladhi mujtama alaihi indana a Madina ɗaya. So duk wayannan abubuwan shine aka gina mazhaban Malikiya. To yaran mu sun je sun karanta, an buɗe musu kutubul usuluddin, sun karanta hadisi, sun karanta kitabu menene, Nailul Autar, sun wannan, sun ga wayannan abubuwa, sun zo sun ɗauka wancan sunnar Madina, sun ɗauka kuskure ce, cewa gaskiyan shine wanda suka gani a cikin littattafan wannan. Nailul Autar na Shaukani mutumin Yaman ne. In ka buɗe Ibn Hajar Asqalani mutumin Sham ne. In ka buɗe wayannan duk ba 'yan Madina ba ne, ba malaman Madina ba ne.
Kuma ba su da sila da silsila zuwa Madina, balle ka ce a'a, an ɗauko iliminsu daga Madina. A'a. To yaushe ilimin malamin waje zai zo ya goge ilimin malamin mai na gina? Haka suke yi. Kuma kakka zarge su, abun da aka koya musu kenan. Amma da mun koyi usul mazhab Malik da furu'in mazhab Malik kafin mu fita mu je can, to da ana yi can da ana gaya maka wannan sai kanka dariya, ka ce to ka ji wannan mutanen. Ai ba dariya za ka yi, balle ma wai ka ɗauki maganar su. Yaushe za ka bar maganar Malik, matsalan ka ɗauki magana a ce ta Ibn Hajar, ka bar maganar Malik ka ɗauki magana na Ibn Taimiyya, ka bar maganar Malik ka ɗauki magana na Ibn Qayyim ko Ibn Kathir ko Ibn Abdulbar da kuke gani Maliki ne, muhaddis ne, amma duk da haka a mazhab la yu'tamad alaihi, la yu'tamad alaihi. Dan me? Dan yana tsince tsince a mazhab ma. Maliki mazhab, in ka tambaye shi ce Maliki, sai dai kuma an ga a wallafan shi yana tsince tsince ko. To in an zo laysa mu'tamad fil mazhab, domin ana tsoro ta hannun shi bid'a za ta zuwa ta gurɓata mai mazhab. Ku ga yadda aka tsare mana ita. Allah ya shirya da mu.